Entertainment ya shirya. Tattaunawa yake yi. Tattaunawa yake yi. Manya-manyan mata yau dai gane su kusa. Muna ta baitukan girma na shiri a Turakar Hindu mu leƙa gida.
A lokacin da na fara ganinta, na samu labarinta, mace ce mai kishin harshen Hausa, kuma tana ƙoƙarin ta yaɗa harshen Hausa a ji shi a duk duniya, ba ma iya Najeriya ba, a duk inda ake yara yaren Hausa. 'Yar gwagwarmaya ce, jaruman mata mai kishin arewacin Najeriya. Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirinmu mai taken Turakar Hindu. A koyaushe shirin Turakar Hindu kun san yakan zaƙulo muku jarumai kuma jajirtattun mata na arewacin Najeriya wanda suka yi fice a fannuka daban-daban na rayuwa, kama daga siyasa, kasuwanci, masarauta da masu sharhi akan al'amuran yau da kullum. A yau shirin Turakar Hindu ya yi muku babban kamu, wato jaruman mata. To, kun san dai Hausawa, kun san abin nan da ake sa a ido, me ake ce mishi? Tozali. To, yau muna tare da Hajiya Maimuna Yaya Abubakar. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da farko ni da masu kallo da sauraron mu za mu so mu san ɗan takaitaccen tarihin rayuwarki da yadda aka yi gwagwarmaya lokacin makaranta da yadda aka taso da abubuwan da ba za ki tuna su a kusa lokacin makaranta da wanda kuma suka faru a daɗewa lokacin dai ƙuruciya.
Assalamu alaikum jama'a. A sunana Maimunatu Yaya Abubakar kamar yadda ka faɗa. Ni 'yar Gombe ce. An haife ni a Maiduguri. Daga nan iyayena suka dawo Gombe. Ba su daɗe ba suka koma Bauchi. Saboda na yi makarantar firamare na a Bauchi, a Bakari Dikko Primary School. Daga nan na je ni Federal Government Girls College Bauchi, inda na yi makarantar secondary ɗina kenan. Bayan haka na tafi Bayero University a jami'a.
Jami'a, jami'a.
A can na yi digiri, wato a law, ni lawyer ce. Bayan haka na yi NYSC, na je law school, inda aka kira ni into the Nigerian Bar ake cewa, call to bar a 2003. Daga nan sai na samu aiki a Corporate Affairs Commission. Na yi aiki as assistant manager, tun da ni lawyer ce sai na fara da ga level 09 kenan. Na yi aiki as assistant manager wato na shekara 4. Wato daga 203 January to zuwa 207 ina aiki a Corporate Affairs Commission. Daga nan dai bayan ina aiki na ga dai ba shi ne abin da nake son na yi a rayuwa na. Amma dama na yi aiki ne saboda na koyi zamantakewa, na koyi aiki administration, saboda abu ne da sai a ma'aikata za ka iya samun experience ɗin shi, za ka iya koya. Kuma idan na ce daga fari ba zan yi aiki ba, iyayena za su ga mun tura ta makaranta, kuma yanzu ta ce ba za ta je ta yi aiki ba, gashi kuma an sama mata aiki. To sai na tunanin na ce to bari dai in yi aikin nan, amma ni dama tun daga fara aiki na a raina na san ba zan daɗe a aiki ba saboda ba shi ne abin da ke
Akwai wani buri da kike da shi.
Yawwa, ina da wani buri da ke gabana, kamar a ce wai dream ko?
Eh, kowa yana da mafarki da passion ɗin shi.
Eh, ni lawyer ce, amma kuma dama ina da passion a rubuce-rubuce, ina da passion akan abin da ya shafi fannin kamar journalism, kin gane, watsa labarai da sauransu, because a JAMB ɗina, application da ne da zan je university, a JAMB ɗina abin da na cika wato journalism na cika da mass communication.
Sai kuma aka baki law.
Sai da na je da zan je university, bayan an yi wannan, akwai wani, ba zan manta ba, Dr. Musa Badara, babban malami ne a Bayero University. So lokacin da shi ya sama min admission, lokacin da babana ya tura ni wajen shi ya sama min admission, sai ya ce me yasa kika yi applying for mass communication? Na ce masa saboda ni ban da wani buri a duniya illa in zama 'yar jarida. Sai ya ce min a'a, shi dai yana ganin Kamar inda babana ya ce masa yana son na karanta law, sai ya ce kamar da babanki yake son ki karanta law ni ina ganin ki karanta law, in kika karanta law za ki iya zama yar jarida. Ya ce baba, yar jarida duk abin da kika ga dama a rayuwa. Ai shi university ya baka background.
Gaskiya ne.
Kuma shi law professional course ne, duk inda kike zai iya taimakon ki a rayuwa.
Gaskiya ne.
Yawwa, wata rana za ko baki da aiki, in kina da professional certificate na law za a iya kiran ki a baki aiki da Yawwa, ya ce amma shi shawara ne, in na ga ina son law din zai samu.
Gaskiya ne. Haka ne.
To shikenan, yawwa.
Ba amma duk abin da iyaye suka zaɓa sai ka ga ya zama alkhairi, gaskiya. In dai kana da biyayya sai ka bi, gaskiya ne.
Albarkan muke nema.
Gashi an samu kuma albarkan.
Ƙwarai da gaske.
To shin ya kike ganin tasirin ilimin 'ya'ya mata a ɓangaren mu na arewacin Najeriya? Shin akwai naƙasu ko kuma akwai ci gaba?
To, daga dai zan ce daga zamaninmu zuwa yanzu za a ce akwai ci gaba, in ba za a ce babu ci gaba ba.
Akan Hakan.
Amma har yanzu aka ce wai akwai rina Yawa, akwai rina aka ba, akwai ƙalubale da yara mata suke fuskanta har yanzu.
Ƙalubale.
Ba a ɗauki karatun ya mace da mahimmanci ba. Za ki ga in gida mata da maza ne, to mace za ki ga karatun nata ba sa mahimmanci a kai ba. An fi son ɗa namiji ya je makaranta. Ana ganin ɗa namiji ne zai zama Zai riƙe gida.
Zai riƙe gida.
Kuma rayuwar ba haka take kasancewa ba.
Gaskiya ne.
Wallahi rayuwar ba haka take.
Kusan za ki ga yanzu ma rayuwar
Mace duk abin da ta samu gidan babanta take kai.
Gaskiya.
Ɗa namiji kuma yakan kai gidan matan.
Shine ake cewa da ka haifi gwamna gwanda ka haifi matan gwamna.
Yawwa. Saboda ita mace duk abin da ta samu iyayen take ita ya mace Allah ya bata tausayi. Kin gane, da kuma zurfin tunani. To shi kuma namiji, ba wai ina cewa maza ba su da kirki ba ne, da daga lokacin da ya samu mace a rayuwarsa, in dai ba ta gari ba ce, sai ta ma raba shi da yawa.
Hankalin shi gaba ɗaya sai koma kan matar.
Hankalin da ya koma kanta, ita kuma in ba ta gari ba ce za ta iya raba shi da duk wanda ta ga dama.
Wasu matan za ki ga maimakon su dinga ɗora mijinsu akan
Kan hanya, wata mata ko kyauta mijinta yawa yan uwan shi, wai sai ranta ya ɓaci.
Subhanallahi.
Ya fita ya je ya nemo kuɗi, ya yi gwagwarmaya, wai ya ce
Duka ma har uwarsa wai kai ma.
Har uwar shi. To kin ga shi yasa aka so in ya mace ce aka karantar, za ki ga tana da ko ba komai za ta taimaka iyayenta. Iyayenta suna cikin priorities ɗinta, tunda dai miji ba ita ce za ta kula da shi ba, shi zai kula da Hakkin shi ne.
Hakkinsa ne.
So ita duk abin da ta samu za ki ga ta kai gida, ta kai community ɗinta.
Gaskiya ne.
Sai ki ga kuma ta taimakawa Ko ba haka ba?
al'umma.
Ai haka ake so.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Ya kamata yanzu kuma, yanzu ba da ba ne. Da aka ce idan an yi aure sai ki ga namiji shi ke wa mace komai, hatta jan baki shi ke siya.
Har kuɗin kitso irin ake bara wannan na lalle ɗin nan yanzu, amma har sai ki je kitson ma ki dawo ki tambaya ba.
Har ki ɗinka kaya kina sakawa ma bai san daga ina kika samu kayan ba, kuma bai dame shi ba. Kin ɗauke masa, saboda idan ma kika ce kina neman kayan, ki gama neman abinci da kuɗin cefane ma to shi ɗin ma da walakanci da reni da waye ake miki. Amma kin ga idan kina da ɗan karatun ki, kina ɗan aikin ki
ko ƴar sana'a.
Sai ki rufa wa kanki asiri. Abin da ya kawo sai ku yi amfani da shi. Ko ba haka ba?
To kina ga harkar sana'a matan suna ana samun ci gaba akan daɗin yanzu yanda mata
To, gaskiya akan da, in dai za a yi comparing yanzu da da ne, akwai liberation ɗin. Kin gane, yana yi a hankali a hankali. Ba dai yanda muke so ba. Mu muna son kawai abu ya tashi ɗaya, mata gaba ɗaya Su tsaya akan ƙafansu, su nemi kuɗinsu, su nemi aiki, Asirinsu.
su tashi. rufin asiri.
Kuma abin da mutane ba su gane ba, shi aiki banda rufin asiri yana da wani abu, yana ba wa mace confidence.
Haka ne.
Sai ki zama kina da sense of belonging, ke ma kin yi contributing ɗin quota ɗinki na society. Kin taimaka.
An amfana da ke.
An amfana da ke, an amfana a community, an amfana da ke, an amfana a garin ku, an A yawwa.
Da gidanki.
So ba wai dole ba ne wai sai wai kuɗin da kike kawa sai wani namiji ya ce me ne kuɗi, ai zan bata, yana ganin kuɗin kashewa kike nema. Ke kuma mutum ne kamar Ke ma kina son ki yi fice.
Gaskiya. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Taɓa rayuwar waɗanda ba Ko ba haka ba?
ba su da shi, gaskiya ne.
Shine wannan in neman wannan in mace ba wai da kuɗi ba ne. Most of the time sai ki ga duk na sha magana da maza, ai ni sai in bata salary, sai ka ce wata
Dai ta zauna a gida dai kawai ya dinga ganin ta. Wani aikin san yana da kishi. To.
Kuma rufin asiri.
Shi ce matar shi tana aiki, ai rayuwa a hannun Allah yake.
Kuma mace ita take kare mutuncin kanta duk inda ta shiga, in dai zaki kare mutuncinki.
To, Rayuwa ma a hannun Allah yake.
Eh, alhamdulillah.
Yau ba kaman da ne wai idan ka rasu ko ka mutu wai ɗan uwanka za su ɗauki responsibility. Kowa na fama da nashi. Ƙaninka uwarku ɗaya ubanku ɗaya ba zai iya ɗaukan ƴaƴa.
Ko me yake jawo irin wannan abin, Hajiya?
To, akwai rashi, yanayin ƙasa, ko ba haka ba?
Haka ne.
Da kuma turanci da ya shigo ya mana wannan.
Haka ne. Yanzu an zama Turawa, ba zumunci irin na da.
Zama Turawa. Kakanninmu da za ki ga mutane baka san daga ina suke
Wasu ma daga wani gari ba a san su ba, ƙwarai.
Ba za ma ka san ba yan
Ba ƴan uwanku ba ne, sai ka girma ma ka gane wannan yaron gida ne.
Ai yaron gida ne, ai ba dan uwanka ba ne. A uncle kaza, sai ka ce a ai ba uncle, asalin babu jini ko wani maganan aure ya tashi sai a ce ai ba za ta auri, sai a ce a ai da
Har ma sai ki ga an ɗauki mutum ma da ba shi da komai, an ba shi ya, an ba shi jari, an ba shi gida, an ba shi komai, kuma ya riƙe amana.
Rayuwan ba haka ba ne yanzu. A riƙon amana kaɗan ne. Ko ma'aikata ne, kafin ka samu wanda zai riƙe maka amana sai ka yi gaske. Riƙon amana kaɗan ne. Yadda kika ga dai abubuwa suke tafiya daga sama har ƙasa, haka mutane.
To shin ya za a gyara wannan al'amari?
To, reorientation ko reorientation, iyaye akwai role ɗin da za su yi playing a Yawwa, da malamai, ko ba haka ba, da shugabanni.
Da malamai. Haka ne.
Duka kowa da nashi
Sai kowa dai ya an zo an taru an haɗa kai.
Yanzu kina sai ki ga mace tana da ƴa mace da babanta, yarinya ta fita ta dawo an sun shigo gida da wani iPhone, ko ba za ta tambaye ta ina ta samu ba, ko ba haka ba?
Gaskiya.
Tun tana karama, tana yar budurwa, an koya mata kwaɗayi. Ba wanda zai ce mata ina kika samu wannan, daga ina kuma waya baki?
Ba ma
In ma saurayi kika yana son ki da aure ne, ya shigo gida mu gan shi. Tunda har yana
Ya ga ba kamar da da sai ma ya zo ya nemi izini ba.
To Ba kamar da kamar sai ya nemi izini ba. Iyaye ma akwai sakalci, ko ba haka ba? Yaron ka zaka gan shi da abubuwa, da designer takalmi da wane ne.
Kuma kun san ku ba ku da kuɗin wannan kayan.
Ka san ba kai ka ba shi kuɗi ba, baka san me yake ba, ba wai yana da wani tsayayyar sana'a da zai zo ya ce muku, "Okay, na yi sana'a ne na samu kuɗi ba." Wai iyaye don son duniya sai su kalli yamma.
To, Allah ka shirya.
Abubuwa haka na faruwa, sai yara su haɗa kai a makaranta, a je gidan baban wani a yi sata, a je gidan baban wani a yi sata. Duk rashin kula ne. Kuma kuna son wa'annan yara idan suka girma suka zama mutane su yi gaskiya?
Gaskiya. To kusan za ki ga yaran ko abokanai ne suke jawo irin wannan taɓarɓarewar, irin fear of friends haka dai da.
To kin ga akwai peer pressure. Dama ai peer pressure abu ne wanda iyaye ya kamata su ji tsoron su. Ya kamata ka san da waye ɗanka ke hanging, wani irin hali yake da shi, waye iyayen shi, ya upbringing ɗin shi yake, saboda wallahi peer pressure na da influence.
Sai ki ga yaro ɗan shekara 10 wai ya saci kuɗi miliyoyi.
University. To da muka shiga university, wani abun mamaki da ya taɓa faruwa, ko kuma zan ce da ya faru da mu, da muka shiga university, kin san a lokacin in ka shiga sabo, lokacin ne zaka zaɓi abokanan waye zaka yi wannan. To wannan period ɗin is very dangerous. Idan ka faɗa hannun mutanen banza, to za su koya maka abun banza ko idan ka faɗa hannun mutanen za su koya maka mutanen kirki.
kirki,
To mu dai da Allah ya so mu da muka je, mutanen da muka fara haɗuwa da su Yawwa, mutanen kirki ne.
Allah. mutanen kirki.
Waɗansu mun san su dama daga gida, waɗansu kuma a can muka san su, amma sai muka zama muna da kamar mun fito daga similar background. Kin gane?
Na gane.
Yawwa, normal gidaje.
Duk kowa dai an san kowa, iyayen kowa an san asalin ka, an san daga inda kake.
Kuma banda ma asali dai, similar upbringing, ko ba haka ba? Wanda aka koya maka
Irin tarbiyyar ku kusan iri ɗaya.
Yawwa. To idan a ce, for example, a ce ka faɗa hannun wata wanda tarbiyyanta ba shi da kyau, ko ba haka ba, kuma dama a ce ita tana cikin jami'an, kai kuma zuwa kai, kin gane? Yanzu yanzu za ta canja maka ra'ayi duk
Yanzu kuma za ki ga ma
suka koya maka za ka zo ka barar, za ta ce maka "Ai, ni a yanzu a'a, ba haka ake yi ba fa, ke fa me wannan kaza, ke tun yaushe, ai yanzu duniya ta canza, waye waye."
Shine kalubalen da ake fuskanta.
Kafin ki sani an yi convincing ɗinki, an koya miki abin da ba shi bane.
A cikin mintuna kaɗan.
A cikin mintuna, ko ba haka ba? Shi yasa ya kamata ma iyaye su ringa follow up. Kar ka je wai ka kai ɗanka makaranta wai shi ke ka bar shi. Akwai ni wanda na sani ta kai ɗanta makaranta London, sai da ya shekara ɗaya baya zuwa class, ba ta sani ba.
Subhanallah.
Ba ta sani.
Ga kuɗi da ake biya.
Tana ta biyan school fees a pound sterling, ashe yaro munafiki baya zuwa aji.
Sai da ta je karɓar result, sai school authority suka ce mata, ai he has not been attending classes.
Ba ma ya zuwa makarantar.
Eh, ashe yana ɗan shaye-shayensa a gefe, bata ma sani ba. To kin ga irin wa'annan abubuwan shine ya kamata a ce iyaye su sa idanu, kuma shine abin da ya taɓarɓarar da society yanzu.
To ina mafita?
Babu. A to mafitan kenan a ce iyaye da gwamnati da malamai da sarakuna, kowa hands on deck, kowa sai ya saka hannu a yi reorienting society.
Da makota.
Yawwa, da kuma taimako. Kun ga kamar yanzu a ce rashin abinci da ba a da shi, da poverty ɗin da yake damuwa kowa, talauci, ba abinci. Wallahi mutane ba Masara 60,000, talaka ya zai?
Mutane sai mutuwa suke yi.
To amma mu muna jiran gwamnati ta yi. A'a, ai duk in Allah ya rufa maka asiri, sai a cikin rufin asirin kan nan cire percentage.
Sai ka ɗan fincina kai.
Ko ba haka ba, from 1 to 10% depending on me zuciyanka zai iya ka ɗauka. Kowa da zuciyar shi. San shi kyauta zuciya.
Zuciya ne, ba an ce ba kuɗi ba.
Ba kuɗi ba ne.
Zuciya ne.
Abin da zuciyanka zai iya ɗauka sai ka ɗauka, ko ba haka ba, ka yi reaching out to community ɗinka. Ɗan community, ko a ce to kowa ya reaching out to community ɗin shi.
Ko yaya dai.
Ko yaya.
Ko mutum ɗaya biyu kake ba abinci, ka taimaka.
Taimaka.
To yi haƙuri, za mu ɗan je mu sha ruwa.
Eh?
In muka dawo, masu kallo da sauraron mu, za mu ɗan je mu ɗan sha ruwa. Na ga dai ma har da shayi. In muka dawo, shirin Turakar Hindu zai ɗora.
Nesa kusa, muna ta baitukan girma na shiri a Turakar Hindu mu leƙa gida.
Biyan buƙata, walwala da cika alkawari shine abin da duk matafiyi ke son samu a yayin tafiya. Amma a yanzu wannan yayi karanci ga kamfanonin jigila. Wannan ba abin damuwa ba ne. Finest Travels and Tours na gaba wajen kwarewar iya jigilar al'umma a lokutan tafiye-tafiye. Kwarewa da jajircewar wannan kamfani na Finest ya sa ya kere sa'a a tsakanin takwarorinsa. Ku ziyarci kamfanin tafiye-tafiye na Finest Travels and Tours domin samun damammaki kamar haka.
Mafi sauƙin farashi domin tafiye-tafiye zuwa ko'ina a faɗin duniya. Tsari na musamman domin masu tafiya hutu daga ɗaiɗaikun mutane har izuwa iyalai. Shige muku gaba domin samun vizar ƙasa mai tsarki domin yin umra, Ramadan da kuma aikin hajji. Domin samar muku da masaukai na alfarma a farashi mai sauƙi. Samar muku da tsaruka na musamman domin masu fita ƙasashen ƙetare domin neman lafiya. Nema wa masu son zuwa wata ƙasar shaidar zama da kuma aiki a sauƙaƙe.
Waɗannan da ma wasu damammakin za ku same su ne kaɗai a wajenmu. Ku tuntuɓe mu kai tsaye ta waɗannan hanyoyin. Finest Travels and Tours, tsara tafiye-tafiyenku cikin kyakkyawan yanayi da jin daɗi.
Nesa kusa, muna ta baitukan girma na shiri a Turakar Hindu mu leƙa gida.
Masu kallo da sauraron mu, idan yanzu kika ko kai katarin kallon shirin Turakar Hindu, wato muna tattaunawa ne da jarumar mata. Ba kowa ba ce illa Hajiya Maimuna Yaya Abbakar. Muna kan tattauna, mu jawo kan mujallar ki ta Tozali. Shin akwai wani horo na musamman da kika samu kafin ki fara jarida, kuma akwai wata ƙwarewa da kike gani ta kawo kika yi tsalle daga fannin shari'a kika kama mujalla?
Kamar da dai na faɗa ɗazu, kowa na da passion, kowa na da interest ɗin shi, kowa na da abin da yake son ya yi a rayuwa.
Gaskiya ne.
Ni kuma dama na ce miki tun ina ƙarama, watan shi aikin jarida
yana baki sha'awa.
Duk inda na ga magazine irin su foreign magazine, Ebony, Cosmopolitan, different kind of foreign magazine, zaki ga ya ɗauke min hankali, zan je in tattara. Mama na dama tana siya. Ita harkanta tana siya, ita ma mai son karatu. Sai in tattara shi in je in ta karantawa. To dama ina da wannan sha'awa tun kafin ma na shiga university nake da wannan sha'awa. Abu ne da ke bani sha'awa. Kuma da na zo ni na shiga university har na gama, sai na kula da wani abu. Babu wani jarida na arewa da ke fito da kaman labaran mata wanda suka yi fice, culture ɗinmu, lifestyle ɗinmu, promoting da arewa
Na Hausa. Allah ya mana komai Mai arziki.
rich in culture. Arzikin culture, ko ba haka ba?
Komai.
Kuma muna cikin farni a Najeriya wanda zaki ga ba mu zama so westernized ba. Wataƙila saboda musulunci.
Har yanzu mun riƙe al'adarmu.
Al'adunmu.
Mun riƙe kayayyakinmu.
Gaskiya.
Kin gane, kayayyakinmu har yanzu atamfa na tasiri a arewa. Za ki ga daga sa Monday, Tuesday, Wednesday har zuwa wannan za ki ga mace a cikin atamfanta.
Sosai. Atamfa.
A kudu kuma sai watakila ranar Juma'a ki ga mata suke saka atamfa.
Gaskiya. Gaskiya.
Ko ba haka ba, za su saka kaya ne na wato na Turawa. To mu kuma a arewa mu muna nan har yanzu da wannan inmu, saboda kayan mu ma da ya zo shi da ya haɗu da addini, sai abin yayi kaman yayi matching. Kin gane?
Gaskiya.
So
Dama al'ada tana tafiya da addinin.
Addini. Kin gane? To ma sai kika ga mu kaman babu wani wannan, tunda ba wanda ya fito ya ce mace ta ce bari, because mata na kula mace ko in ba ku kuka fito da kanku ba, maza ba za su fito.
Ko shi yasa suke cewa amma kuma da yawa maza zaki ji suna cewa ai ba ma son junan, ba ma son wato
Ba su so. Ba su so su. Kin ga shi akwai kisa, akwai addini, akwai culture.
Gaskiya ne.
Abu ne guda biyu.
Gaskiya.
Amma a arewa sai a haɗa shi a caɓa.
Gaskiya ne.
So that a yi amfani da shi a danna mace kar ta ɗago. In ta nemi ta yi yunƙuri sai ki ga an danne ta, sai a ce mata ai Allah ya ce ai a miki kunne, Allah ya ce mace fa ba property ba ce ba, mutum ne da zuciyanta da brain ɗinta da komai.
A danne ta.
Kuma babu wutan mata daban da na maza daban.
Gaskiya.
Ko ba haka ba?
Gaskiya.
Babu sallan mata daban da na maza daban.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Kowa kuma akwai abin da Allah ya ce, kamar yanzu aure akwai rights ɗin mata, akwai rights ɗin Ko ba haka ba?
maza. Haka, Islam ya zo da komai.
Duniya kuma abin da kai taimako da su wane ne da su wane ne, duk lada ake rubuta.
Gaskiya ne.
Dan lahira su ne za su taimake ka abin da kai.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya?
Gaskiya ne.
Eh, auren ma addini ne.
Gaskiya.
Abu ne mai kyau.
Ibada ne.
Ibada ne. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Yanda ka yi shi, shi ma za a tambaye ka. Yanda shi namiji ya yi za a tambaye Kaɗai aka yi wuta a kun saka su
Duk yanda kowa ya riƙe. A cikin wuta ba. In namiji ma yana cin amana aure, to shi ma shi ma haka ne.
Shi ma Kin ga babu wani magazine ko jarida da ya fito da dai ya tsaya sosai da yake ba da labarin mata, especially matan arewa, da ke nuna kuma ɗabi'o'inmu, da ke promoting cultures ɗinmu, ethics ɗinmu, yanda muke abubuwa, yanda muke tarbiyya da su sauransu. Kin gane?
Gaskiya ne.
Kuma duniya na yau, in har kai baka ba da labarin ka ba, ba wanda zai ba.
Maka labarin. Haka ne.
So dole ne na duba na ga duk lokacin da na fara Tozali, duk wata irin magazine shigen Tozali sai dai na kudu.
Babu na Hausa.
Aurakinmu sai dai Ovation ya zo shi daga kudu ya saka auren arewa a cikin jaridarsa.
Babu Babu na babu.
Saboda bamu da namu. Akwai 'yan magazines amma ba wai sai dai news.
Masha Allah. Eh, haka ne.
News magazine su dai Trust su wane ne wane ne, amma shi wannan lifestyle babu shi.
Haka ne. Na Hausa.
Na Hausa. Na Hausa ba da Hausa ba ne, da Turanci ne, amma labarin arewa ne a cikin Na yi shi da Turanci ba wai don kowa ba, don ko kana ina ne zaka iya karanta labarin arewa a cikin wannan labarin Hausawa, labarin yadda suke labarin.
Da Turanci. A cikinsa. Karantawa. Haka ne. Labarin.
Da na fara fa akwai fa gwagwarmaya kala kala.
Abin da nake son tambaye ki kenan, in ce wani irin ƙalubale.
Kin hotunan matan mu kin saka. Kin saka a Tozali kina mana tallan mata. Kina mana mene, nace matan ku sun je biki, kafin a sa hoton ki sai an tambaye ki Izini, kin yadda?
Izini.
Sai an tambayi kuma wanda suka zo biki, kuma su suke zaɓen hotunan da za a saka ma a ciki.
Gaskiya.
Kin gane? Amma lokacin muka sa, amma yanzu gashi nan ba wuce.
Kalubale.
Yanzu Instagram idan ka shiga, ko ba haka ba, ba matar da ba za ka gani ba. Har rawa suke yi suna posting.
Babu kam.
Mu lokacin mu ba ma post rawa muke ba, muna fito da a nuna culture, a nuna kayan da a nuna ɗabi'an mu, a Auren aurakin mu yake da lullubin mu da wane ne.
Da muke sawa, da su da lulluɓin mu.
Ni ko a gidan TV na ba na yadda wai mace ta min shiga wai irin na Turawa wai ta hau min screen. Ba na Dole ne ki shiga irin na arewa, ki dan sa atamfan ki, dan kwalin ki, wane ne wane ne, in ki fi so ɗauko, in kuma abaya kike so ki sa ko hijabi, ki saka shi dai da kyau.
Gaskiya. Gaskiya.
Ko ba haka ba? Kuma ki dan gyara fuskan ki, ba za ki fito min butu butu ba, don ban yarda da wannan.
Gaskiya, ai na gani.
Yawwa, sannan ki wannan. Amma mu ai muna son mu raya ɗabi'u ne na arewa, ba wai mun zo ne mu lalata ɗabi'u ba. Kwanakin baya kawai a Facebook sai na ga lokacin ana ko attacking ɗin Arewa 24 ne, sai wani munafiki shi kaɗansa ya fito ya ce wai ai mu ma ɗan Tozali wai muna rainbow, wai rainbow wai kalan menene? Lesbian.
Ne la haula wala.
Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
ilaihi Raji'un.
Na rubuta masa wanda na ce kai malam aba.
Ka ji tsoron Allah.
Na ce ka ji tsoron Allah.
Mu ɗin nan dai mu muke ƙwarewa ƙoƙari bayan da ake wa 'yan kudu masu TV ake mana ba. Su 'yan kudu, da moment mutum ya tashi da business, za su yi ca da gwamnoninsu da wane ne da su taimaka, saboda sun san mahimmancin gidan TV, sun san mahimmancin jarida, sun san mahimmancin shi, saboda ayyukan ne ya zama kuma kuna da
Haka ne, su taimaka. Don a ga an makama. To shi yasa tun da kin shigo da wannan zancen, za ki ga kamar mu a arewa, yawancin 'yan social media ɗinmu akwai abubuwan da ya kamata su dinga fitowa suna yayyadawa wanda zai taimaki ɓangarancinmu na arewacin Najeriya. Amma sai ki ga yawanci abubuwan da ake yi a social media ɗin kusan ba abin da ya kamata mu fito mu yanda za ki ga 'yan kudu ɗan abu kankani ya faru za su nemi su propaganda, su nuna wannan abin ba su yarda da shi ba, amma mu har yanzu a arewa akwai wannan kalubalen.
Akwai misplacement of priority. Abin da ya kamata ce a arewa mun tashi mun yi advocacy, mun yi faɗa sai ki ga ba shi bane.
a kai,
Kullum ana mana raping ɗin yara.
Hakan,
Ƙanana, abin da ake a ƙasar Hausa yanzu, ƙananan Ba ma Har yara maza.
yara. Har mazan ma.
Ni sau nawa mace wata ta zo wannan ina da ɗanta ɗan shekara 7, wani direba a unguwansu ya lalata mata ɗa, ya lalata yaran anguwa.
Subhanallah.
To irin waɗannan abubuwan da ya kamata idan mun gani ya kamata mu sa, da kuma in ana musguna wa arewa ko gwamnati na musguna, amma mu ba shi bane. In ka je ka TikTok sai ka samu, a'a, wannan tana bidiyo tana zagin wancan.
Subhanallah.
Eh, wannan tana bidiyo tana zagin wancan, a'a, auren G Fresh, a'a, wane, a'a, scandals. Su waɗanda ya kamata a ce su ne influencers wanda za su yi wannan, akwai kaɗan da suke ƙoƙari. Nan me not kar a tattara ba.
Mai ba duka a tare aka zama ɗaya ba.
Akwai influencers.
Amma ana son dai a daɗa fitowa a yawa don yawan da ake cewa muna da shi ya zama mai amfani.
Yawwa, yawan mu bai mana amfani ba, saboda mafi yawan waɗanda suke amfani da social media in ba sa yi su yi advocating for the right reason. They are not using it.
Ba sa faɗan abin da ya kamata.
Abin da ya kamata, damuwoyinmu, abubuwanmu, kaza da kaza da kaza, abubuwan da za ku yi ku ja hankalin gwamnati akan ku. Insecurity. Yau bandit sun je sun yi kidnapping, sun yi, sai kun samu wani yana ɗan ƙoƙarinsa, sai a nemi a
Danne shi.
A ɓata mai suna, a danne shi.
Subhanallah.
Ba a san ya kai ba yunkuri, ba san wahalan da ka sha ba, ba a san shekara na 16 ina Tozali. Shekara 16 ina biyan staff salary. Tunda ni kaɗai ba zan yi ba. Ma'aikata nake biya. Ina taimakawa gwamnati tunda ina biyan ma'aikata, ina taimakawa arewa tunda ina biyan ma'aikata, ina taimakawa waɗanda 'ya'yansu suke aiki tare da ni. Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Kuma ko jarida ne ya fita, vendor, duk vendor da ya ɗaga Tozali ya saida, shi ma yana cin abinci a Tozali. Saboda 25% of kowane magazine aka saida, vendor ɗin shi ke karɓa. To duk mutumin da ke irin wannan yunkurin, ai ba abin a walakanta ba.
Gaskiya ne.
Amma yaya za a yi?
To sai kuma ga gidan talabijin na Tozali. Shin a wani irin shirye-shirye kuka fi ba da ƙarfi? Shin hira ne ko?
Eh, mun fi ba da ƙarfi akan muna entertainment. Don kin san mutane suna son entertainment, su ga
Ɗan kaɗe-kaɗe, ɗan waƙe-waƙe.
Wane ne. Eh, amma mun fi ba da ƙarfi akan harkokin da ya shafi mata da yara da zamantakewa rayuwa. Kamar da muka ce, ai mun yi acknowledging akwai problem. Ko ba haka ba?
Gaskiya.
So muna amfani da watan da wannan platform ɗin muna reorientation, a canja rayuwa, tunani na 'yan arewa.
Tunda kusan zaki ga kusan harkan talabijin tana ɗaya daga cikin abin da take ba wa mutane, take wayar musu da kai.
Wayar musu da kai. So muna amfani da wannan wayar, kuma muna promoting ɗin mata, saboda gaskiya ni ina a cikin agenda ina da NGO ma na mata. Agenda ina shine mata su zama empowered. Idan aka samu matan arewa suka zama empowered, wallahi abubuwa da yawa za su ragu.
Gaskiya ne.
Abubuwa da yawa za su ragu. Yanzu kamar 'yan yare a arewa, sai ki ga matan su suke aikin su kuma. Abin da other way round ɗin su
Kuma 'yan arewa ba sa son, ikon Allah, ikon Allah.
Kin gane, mu kuma matan mu, yanda aka girmar da mu, an girmar da kai da mindset namiji zai kula da kai.
Gaskiya ne.
Kuma mazan ba sa iya ba. So dole ne a bar a sa yara mata su je su yi karatu.
Waɗanda kuma karatun ya wuce su, a koya musu sana'a, su zama suna sana'a a ɗakin ki kowane.
Musu sana'a,
Kuma yanzu ma Allah ya kawo hanya na sana'a mai sauƙi, social media. Social media nan in kai utilizing,
Komai za ka sa, komai ba za ka ɗaura ka siyar ba.
Ni akwai wata da na sani shekara 5 da suka wuce, ta kira ni ta ce min ita wallahi turaren wuta take so ta dinga saida. Ya za ta yi, mutane ba sa mi? Na ce mata, kin sani duk abu in kika fara shi, dama daga fari za ki ga kamar Shaiɗan ne na kora miki wannan.
Ba zai ba, sai ka jajirce.
Ta ce jajircewa, ki ci gaba, ki ci gaba, ki ci gaba, ki ci gaba, ko yaya ne ki ta yi, kar ki yadda ki bar social media na, ki using din shi as platform inda za ki ringa saida a hankali. Yanzu da nake gaya miki, a Abuja ba za ki kira mai sai da turare ba ki kira sunanta.
Allah ya albarkaci abin tun da ta tsaya akan abin.
Amma wallahi da ta kira ni ba gaba ɗaya kamar abin ya fara fita daga social media take
A shekara ta dubu kada in katse ki, a shekara ta 2018, lokacin mulkin shugaba Muhammadu Buhari, an naɗa ki shugabar NIPOST. Shin da kika shiga gurin nan, wani irin canji me kika tarar a gurin, kuma wani irin canji kika kawo wa al'ummar
To alhamdulillah, ina zaune sai kawai a December, birthday na 28, birthday na da kwana ɗaya, sai kawai list ya fito na board appointment, sai kawai na ga sunana. Wala daga fara na ɗauka ba suna, sai da aka kira ni aka ce eh, ni ne, because sun yi spelling ɗin sunan babana Yahaya.
Ok, ba Yaya ba.
Ba Yaya ba. Sai na ce ba ni ba ce, wata wata mai murna ai ana ta buga min waya, ana ta buga min waya, shi ne aka bani wannan appointment. So aka bani, sai January muka yi reporting 2019. Muka zo muka yi reporting. First day da na zo, na ɗaya ana min kallon yarinya karama. Kin san board Appointment ne wanda ake ba wa dattijai.
Gaskiya. Gaskiya ne.
To sai ga ni yar tukul an ba appointment.
Kin zo.
So ana min kallon yarinya karama. Ina da chief executive, ba zan manta ba, sunan shi Adebisi Bayarabe ne. Duba ya kalle ni, shekarar sa kusan 60. Ya ce min, "You are my chair." Na ce masa, "Eh, ni ce chair ɗin kuwa."
Ke yar shi ce ke da Ok, ke ce chairman, eh, ok.
"You are my chair." A'a, chairman. Chief executive.
Ok, haka ne. Ok, ke ce chairman ɗinsa.
Eh, na ce masa ƙwarai da gaske. To dai haka dai muka fara aiki, kuma wajen da kan akwai gyara da wajen yake buƙata, kamar waje ne da gwamnati ta so ta manta da shi, amma kuma ba laifin gwamnati ba ne 100%, canjin yanayi ne. Kin san post Da can duk letters, duk abin da za a yi sai dai a kai shi post office, a kai har banki da post office take da shi, da jirgin sama da wani.
Haka ne. Haka ne, haka ne.
Amma saboda canjin yanayi sai abubuwa suka canza, sai mutane aka zo da su email, su Instagram. Instagram kin ga sun affecting magazine.
Gaskiya.
Gane duk irin wayannan abubuwa.
Duk komai dai da su
Komai sai zama digitalized. So me ya amfanin ka je ka rubuta wani letter ka jefa a post office? Babu shi. Kin gane, da su banki ma statement of account me sai dai a je a kai shi a post office. Akwai box offices da zaki ga mutane sun siya shekara da shekaru suna maintaining. NIPOST tana generating revenue daga gurin shi. Akwai kuma kamar su stamp duty stamp da su wane ne, NIPOST na generate. To abubuwa da yawa sai suka zo suka zama ba kamar da ba saboda rayuwa kullum canji.
Komai yana ana samun ci gaba.
Ana samun ci gaba. To mu da muka zo muka dudduba wa'annan abubuwan, muka ga dai wajen ba yanda ya kamata yake ba, sai muka yi kawo policies, ko ba haka ba, da zai kawo new business, Yawwa, Sabon business.
Ko kawo ƙudurorin da ya kamata a buɗe.
Sai muka duba ita act na NIPOST, sai muka duba, a'a, ai akwai abubuwa da yawa da post za ta iya yi ba sai letter ba. Kin gane? Akwai abubuwa da yawa da za ta iya yi. So in muka zo muka zauna a board muka ga policy ya dace, sai mu yi approving, sai mu ba wa management mu ce ta je ta yi implementing. Ni dai kafin na bar NIPOST mun yi going through commercialization process. Mun buɗe wata company, NIPOST Logistics, mun buɗe wata company, NIPOST Logistics da NIPOST Properties, saboda muna da NIPOST, sun ce muna da, na saba. NIPOST suna da watan kadarori, gidaje a ko'ina wajen kusan record biyu ne, akwai wanda ya nuna 2,000, akwai wanda ya nuna 3,000, ko ba haka ba?
Haka ne. Haka ne.
Around Nigeria.
Haka ne.
Ba ƙauyen da zaki je ba zaki ga post ba.
Gaskiya babu.
Waɗansu an ba aiki, so ya zama redundant property.
Kawai an ajiye shi dai,
dilapidated da waye. To sai muka ce ai ya kamata a ce a ɗan a yi wani subsidiary wanda zai kula da wannan property, ko ba haka ba, a yi amfani da property din a yi generating revenue for NIPOST.
Haka ne. A samu kuɗin shiga kenan.
JV za shi yawa income, ko ba haka ba? Ai revenue generation agency ne, so ya kamata a ce duk hanya da za a yi sabo da zai kawo revenue.
Haka ne.
Muna da staff strength kusan staff 12,000 ko 13 da ake biya kowane wata.
Kuma har yanzu suna nan?
Har yanzu suna nan, har yanzu. Ko kwanakin baya NIPOST sun ɗauki ma'aikata. Ai aikin post aiki ne wanda yake needing hannu da yawa, ko ba haka ba?
Gaskiya.
The moment aka yi creating aikin, clientele ɗin suna nan.
Haka ne. Haka ne.
Yanzu for example, ba dole a ce sai letter ba. Kayan ki kina son a kai miki daga Kano to Maiduguri, za ki iya kaiwa NIPOST.
Haka ne, haka ne.
Ko ba wani letter ki ko kuɗin ki kina son a turo miki daga abroad, za a iya turo miki kuɗi through NIPOST, ki je ki kai.
Ko wani letan ki ma ne ko Haka ne. Haka ne.
So akwai abubuwa da yawa ko ba haka ba?
Da aka na ci gaba.
Na ci gaba da muka tottono su, ko ba haka ba? Kuma kamar na companies ɗin nan guda biyu, sai da muka kai da har muka yi board wa wa'annan kamfanin, muka sa chief executive, muka samo musu kuɗi da za su fara aiki, shi NIPOST Properties da NIPOST Logistics. Ita kuma NIPOST ɗin, abubuwan da take yi, ita ma aka ɗan samo mata ɗan kuɗi da ake ganin za ta juya. Amma kafin NIPOST ya tsaya da ƙafansa, dole ne a ce gwamnati ta ƙara ba da support, ko ba haka ba? Duk na ƙasashe ko ina sai da gwamnati ta saka hannu aka canza yanayi, ko ba haka ba?
Haka ne.
Sannan NIPOST ɗin ta tsaya. In ba haka ba zai collapse.
To kenan zuwan ki dai an samu canji sosai.
Eh, ƙwarai da gaske, mun yi iyakacin ƙoƙarin mu, kuma muna we are hoping, zan ce Allah sa waɗanda za su ƙara zuwa su ma su zo da irin canji.
Su ɗora daga abin da kuka yi.
Yawwa, su ɗaura akan inda muka tsaya. Idan suka ci gaba da ɗaura akan muka tsaya, kuma dama mun bar request akan gwamnati ta zo ta yi supporting NIPOST for some time. Businesses ɗin da ake da shi akwai ideas, amma ba ideas ai sai da kuɗi, kuma ba a ba mu kuɗi. Ko ba haka ba? In gwamnati za ta ba da kuɗi, ai duk business yana needing startup.
Gaskiya. Sai akwai yanda za a fara shi.
Za a fara shi. Idan har aka yi wannan support ɗin, zaki ga NIPOST ya ƙara bunƙasa fiye da yadda yake yanzu. Yanzu ma ba laifi, zaki ga dai abubuwa na tafiya ba kamar da ba, amma dai idan aka ɗan ƙara aka ba su more financial support, zaki ga abubuwa sun ƙara.
To Allah ya sa a samu. Masu kallo da sauraron mu, bari mu je mu ɗan sha ruwa, alabashi in muka dawo shirin Turakar Hindu zai ɗora.
Nesa kusa, muna ta baitukan girma na shiri a Turakar Hindu mu leƙa gida.
Are you tired of the endless letdowns during bookings and reservations? Look no further. Finest Travel and Tours are your trusted travel agency dedicated to delivering unparalleled travel services that cater to your needs and desires. Our exceptional range of services includes affordable airfare by providing you with a budget friendly that open doors to exploration, holiday and tour packages, an opportunity to span the globe, assisting you in securing Umrah, Ramadan, and Hajj visas for embarking on your religious journeys, using our extensive network of partnership to secure unbeatable hotel reservations at prices that align with your budget, offering valuable guidance in obtaining residence and work permits for those planning to work abroad. At Finest Travel and Tours, we've got you covered. For inquiries, reach out to us through the provided contact numbers or our active social media platforms. Finest Travel and Tours, where your journey becomes an unforgettable adventure.
Nesa kusa, muna ta baitukan girma na shiri a Turakar Hindu mu leƙa gida.
Masu kallo da sauraron mu, idan yanzu kuka yi katarin kallon shirin Turakar Hindu, wato muna tattaunawa ne da Hajiya Maimuna Yaya Abubakar, wato Mai Tozali Magazine. Muna kan magana, shin meye ya fi burge ki a rayuwarki ta aiki a lokacin da kika yi aiki? Kuma ranar da aka fara cewa an ɗauke ki aiki, wani irin daɗi kika ji a zuciya? Kin san irin sabon ma'aikaci in aka ce zai fara aiki, akwai wani ɗan ɗoki haka da ake a tashi da wuri a shirya a ce za a tafi ofis.
To ni gaskiya aiki bai taɓa burge ni ba.
Da aka ɗauke ni aiki ma ban ji komai a raina ba. Gaskiyar magana kenan. Wataƙila saboda ban sha wahalar neman aiki ba.
Gaskiya.
Ina gama, kamar da na ce miki, na yi service kafin na je law school. So ina gama law school ɗina, ana kira na to the bar, fi da wata 1 ba na samu aiki.
Haka ne.
So wataƙila dama kuma dama inda na ce
Saboda ba ma yaran ki ne yauwa, shi ne dai, ina ga shi ne dai.
Ban samu wannan ba, amma kuma ni dama mutum ne wanda duk abin da ka sa ni nakan saka best ɗina, saboda ai alƙawari ne aiki.
Gaskiya.
Haka amana ne. Duk abin da aka baka amana sai ka yi best ɗinka. Kuma da na je ni gurin na fara aiki, na yi iyakacin ƙoƙari na, saboda sai da aka san ni, sai da kowa ya san ni a commission.
Gaskiya.
Despite da ni sabuwar ma'aikaciya ne, amma saboda jajircewa da nake akan magana aiki, department ɗin ne aiki, zan tsaya ne aiki na tsakani.
Shi yasa na ce miki jaruma.
Kuma ya taimake ni a rayuwa, saboda kullum nakan gaya wa ma'aikata, na ce yadda ka ma mutum aiki,
Kai ma za a yi maka, kai kanka kake yi ma, ai mutane ne ba sa ganewa.
Haka za ka yi aiki wa kanka in ka samu opportunity. In kai wa mutum aiki kana ganin wannan ba aikin ka ba ne, kana masa aikin riƙon sa kana tashi, to naka ma in ya zo haka za ka yi.
Shin me yake burge ki a rayuwarki?
Ni? To, abubuwa da yawa.
Me kike tunawa wanda in kika tuna da shi zaki ce, "Oh, ni ne mun da ma ba na gurin nan aka yi wannan abu"?
Da ma ba na gurin nan. Kai, ai, gaskiya ba zan iya tunawa ba.
To me kike tuna wanda yake ranki ba za ki taɓa manta da shi ba, ya miki daɗi?
Tozali Magazine. Kullum in na gan shi a titi sai in ta murna irin
Ki ce na wani.
Yanzu kuma TV.
Gaskiya.
Duk kullum da na saka channel ina na ga abubuwa, wannan satisfaction ɗin Miki, shi abu ba kuɗi ba ne.
Gaskiya.
Wannan satisfaction ɗin, wannan ni ne wannan abun har ya kai wannan matsayi.
Gaskiya.
To ni shine abun da ke burge ni.
Gaskiya.
In na tuna sai in ga na burge kaina. Eh, sai har na ɗan canza tafiya.
Shin me ya shirya, me ya sirrin wannan nasarar? Me ya sirrin wannan nasarar?
Wallahi ba komai ba ne. Kin ga na ɗaya, Allah. Duk abin da Allah ya kaddara a rayuwarka
zai same ka. Haka ne.
Same ka. Na biyu kuma dedication.
Jajircewa kenan.
Ka saka ranka akan abin da za ka yi, duk abin da za ka yi ka saka ka iyakacin iyawanka.
Za ka yi shi.
Saka sauran kuma sai ka bar wa Allah, ka roƙe shi ya shiga magana.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Na uku, gaskiya. Gaskiya, ka kwatanta gaskiya, ka kwatanta gaskiya wa ma'aikatan da ka sa suke maka aiki.
Gaskiya ne.
Yadda na ce miki, shekara 16 ba taɓa wata ban biya salary ba.
Gaskiya.
Ko ba haka ba?
Gaskiya.
Ba wai dun wayo na ba.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Shin wace ce allon kwaikwayon ki?
Eh?
Allon kwaikwayon ki. Your role model.
A gaskiya ni mutane da yawa, ba mutum ɗaya ba. Nakan duba hali ko wani abun da mutum yake da shi sai na koya. Ba lallai gaba ɗaya abun da yake yi nake so ba.
Haka ne.
Kin gane? Yanzu kamar ina son, ni mutum ne wanda nake son in tsaya in yi magana mutane su zama inspired, especially younger ones. Ina son mentoring.
Haka ne.
Ina son a kira ni in ɗauki loudspeaker na ringa maganganu, ina gaya wa Matasa, samari yadda za su tafiyar da rayuwarsu, yadda za su yi kaza.
Ki magana. Yana baki jin daɗi. A kawo gyara
A kawo gyara, inspirational talk To ina da wannan skill.
Haka ne.
Da ƙyar ki ga na je guri na ɗauki loudspeaker na yi magana ban burge mutane.
Alhamdulillah.
Ni wannan shi a waje a gani ne na koya.
Haka ne.
Kin gane? Eh, da shi dama wani abu Talent ɗinka ne.
Kana da shi a jikinka.
Ai ko waƙa kake da shi, talent ɗin waƙa, in baka je ka koya ka gyara ba, ba za ka
Ba za ka iya ba.
To shi in na ga mutane da suke yi, nakan je na kunna in ta kallon su yanda suke yi, sai ni ma in je in gyara nawa.
Shin yaruka nawa kike ji? Hausa, Fulatanci?
Ina jin Hausa, ina jin Turanci, ina ɗan jin Fulatanci, ina ɗan jin Inyamuranci.
To wanne kika fi jin daɗin magana da shi?
A gaskiya Hausa. Ai ni Hausa nake. Da na tashi TV ma ai da Hausa ne, saboda ai Hausa ita ce yaren mu baki ɗaya.
Gaskiya, gaskiya.
To ni ba Fulatana ce.
Gaskiya.
Kuma general language ɗin da muka samu shi ne Kuma Hausa yare ne mai daɗi.
Gaskiya. Gaskiya yana da daɗi kam sosai, masha Allah. To kina gani wani canji, wani irin kira zaki da babban murya ga shugabanninmu da Masu hannu da shuni na arewacin Najeriya da kuma mu mata waɗanda da iri-irin wanda kuka samu dama kuke shiga gurare da mu'amala da wanda abubuwan ƙasa ma ya jiɓance su, wani irin kira zaki da babban murya a cikin ko minti 3 domin arewa su farka daga baccin da suke yi?
In fara da mata?
Ki fara da mata, bismillah.
Abin da yasa zan fara da mata, mace daga ta ga wata ta ci gaba, sai ta ɗauke ta kishiya. Ya kamata mata mu sani ba wata kowa ba kishiyar ki bace. Kowa da rayuwar shi, ki tsaya akan rayuwarki.
Kowa da abin da Allah ya kaddara na shi ne.
Masa yawwa, kuma ki tsaya akan rayuwarki.
Haka ne.
Ko ba haka ba, ki tsaya akan ki tsaya kina wa wani bakin ciki, kina neman ki bringing wannan down da wani wanda, ki tsaya ki duba yaya ke zaki ki gyara rayuwarki.
Haka ne.
Kin gane, ya zaki ki gyara rayuwarki. Kuma mu mata ya kamata mu ringa taimakawa mata.
Haka ne.
In ke mace ne, ki koma ki duba, ki yi list, ki ga mata nawa za ki iya mentoring, koyawa.
Ko a area ki ko kusa da ke.
Ki, mata nawa za ki iya taimakawa, mata nawa za ki iya kaiwa makaranta. Mata kenan wannan, ina magana da mata.
Wannan ƙalubale ke.
Wanda suke da yanda za su yi. Kar ki rena samun ki.
Haka ne.
Ki duba wani rayuwa shi fa Allah ba abincin da ka ci bane, wanda ka ba wa wani Naka.
Shine rabonka. Haka ne.
Ban ce ki je ki ta ba wa mutane kuɗi ba, kina kashe musu zuciya. Amma ki taimaka musu da hanya yanda za su yi su ma su samu. In kina riƙe da position, ki taimaka wa mata. Ni kullum ana cewa office ina office ɗin mata, na ɗaukan mata aiki. Ina ɗaukan maza.
Su ne abin masu rauni.
Mazan technical department nake tura su. Amma na fi ɗaukan mata saboda suna da rauni.
A gaskiya ne.
Kuma wallahi abun mamaki zan gaya miki, rabin matan office ina ba zauraye ne, daga wanda mijinta ya mutu, wanda mijinta ya kore ta, wanda mijinta ya ci amananta. Eh, duk suna nan suna min aiki, da kuma 'yan mata waɗanda nake ganin zan taimaka, zan yi mentoring.
Su taso da
Su taso da wannan confidence ɗin. Ba dole ne sai namiji ne zai kula da ke ba, za ki iya kula da kanki. Kina da hannu, kina da ilimi, kina da kafa, kina ke dai ki dai nemi.
Yanzu masakai ma ai motsa suke, ba mai kafa da hannu ba ma.
Na biyu kuma gwamnati, gaskiya duk abin da mu za mu yi, in gwamnati bata sa hannu ba, za ki ga abun ba zai yi tasirin da ake tunani ba. Don haka a koda yaushe dole mu yi kira da gwamnati, mu ce mu gaya musu akan mutane suna cikin wahala. Dole ne su yi policy da zai taimaka wa mutane, especially yanzu. Subsidy in nan da mun ɗauka an cire subsidy, masu kuɗi su suke da mota, su za su sha mai, yayi affecting har da abincin masara a kasuwa. Da shi talaka zai iya siyan masara ya ci, ya ja bakin shi ya shiru, ba abin da ya haɗa shi da mota. To amma subsidy, kuɗin cire wannan da aka cire, kuɗin mai da ya ƙara, ya affecting komai. Ai shi haka inflation ne. So talaka na cikin wahala, ya kamata dai a samu mafita. Kin gane, a samu
Kuma a samu kamar masarauta, kamar yadda da zaki ga masarauta suna shiga al'amuran.
A saka karatun ya mace kamar ya zama compulsory.
Haka ne.
Obligation, a ce dole ne in kana da ya mace za ka mata makaranta, za ka sa ta a makaranta daga primary da zuwa secondary compulsory. University ba dole ba.
Gaskiya ne.
Za ta iya gama secondary ma ta fara sana'a. Ko ba haka ba? At least tana da some certain level of enlightenment. Amma a ce wai gaba ɗaya Ba boko, ba sana'a.
Ba arabu, ba boko.
Ai, ba Kuma sana'an nan in har bata da ɗan karatu, ko ta fara ma cutanta za a kai.
Akwai damuwa.
Bata iya plus plus ba. Waya one plus one.
Yanzu na ce zan mai da ke makaranta primary, secondary, university, ina za ki fi jin daɗin a ce wacce rayuwa ce ta fi miki daɗi, wacce?
Na secondary.
Ta secondary.
Ah, na secondary.
Ba primary ba, lokacin da ake ɗan caccauɗa.
Primary, kin san da yake primary kana yaro, abubuwa da yawa ba za ka tuna.
Amma secondary lokacin ne kake
Kan gaba kana tasowa, haka ne, haka ne.
Yawwa, lokacin ne kake haɗuwa da kuma boarding school ka je, so ka haɗu da peer group ɗinka.
Haka ne.
Kuma lokacin da muke, aka ce mutum ya je Unity School, Federal Government College, Zaki haɗu da mutane daga ko ina.
Haka ne. Ko ina.
Ni rabin ƙawaye na da na tashi da su ba 'yan arewa ba ne, 'yan kudu ne. Ba yanzu ba ne da makarantu ya zama kai ɗan arewa ne.
Makarantar kana tare da ɗan arewa.
Kana tare da 'yan arewa.
Ba za ka gane al'adun wasu da gane komai ba.
Amma mu ba haka makarantar mu take ba. Mafi yawa za ki ga 'yan Lagos, 'yan Ibadan, 'yan ina, sun fi mu yawa. Mu kaɗan ne a ciki. Waɗannan kuma su ne ƙawayenka waɗanda suka haɗu da kai, kai ba komai ba, su ba komai, kuka yi so juna na tsakani.
Inda Allah kuma za ki ga har yanzu ana zumunci da juna.
Har yanzu zumuncin ku wani irin zumunci ne za ki ga yana da ƙarfi. Za ki ga mutum kayi shekara 20 baka masa mai magana da kai ba, ko 20 da wani abu, amma yana bugo maka waya yana ce maka shine wani. Za ki ga akwai wannan soyayya. Saboda kun yi hulɗa ne lokacin kisan boarding school kaɗai ne a hostel ɗinku, ku je ku prep, ku je ku wane, a muku punishment tare, ku ɗebo tare, ku sha wanki tare. So
Gaskiya ne.
Gaskiya rayuwar secondary shine rayuwa wanda zan cewa mutane shine the best part of yara matasa.
To wani abinci To wani abinci lokacin kina makaranta kika fi jin daɗin ci, kwaɗon gari ko kuma?
A'a, mu lokacin mu Indomie ya fito.
A a a.
Sai mu ɓoye Indomie a cikin su. Kin gane? An hana sai
To a yanzu fa me kike son ci? A yanzu me kika fi son ci?
A wala ni yanzu abinci na da na fi son ci tuwo miyan kuka, amma ɗumame.
To dumame ne da man shanu da yaji kenan.
Yawwa, da man shanu da man shanu ya
Ya wato shin wani kalar kaya kika fi so?
A na fi son ni kala na da na fi so brown. Ina son kaya brown.
Brown color.
Yanzu brown ɗin nan da kika saka kin burge ni.
Masha Allah. To mun gode, mun gode, mun gode, mun gode.
Ni ma na gode.
To mun gode da lokacinki.
Na gode.
Allah kuma ya ɗaukaka jaridar Tozali, ya ci gaba da ba mu ƙarfin gwiwa fito da arewacin Najeriya.
Amin.
Masu kallo da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawarmu da Hajiya Maimuna Yaya mai Tozali Magazine, da fatan tattauna da talabishin, yawa, da gidan talabishin. Da fatan tattaunawarmu da ita kun ilmantu, kun kuma nishaɗantu, don kun ga mace ce mai fara'a, mai son ana yi ana raha, domin kuma ku samu nishaɗi a cikin tattaunawar da muka yi da ita. Ubangiji Allah ya albarkaci dukkan waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo inda yake. A madadin ita babbar baƙuwarmu, wato Hajiya Maimuna Yaya Abubakar, da kuma duk waɗanda suka taimaka shirin Turakar Hindu ya zo nan inda yake, ni Hindatu Bashir Na'ibi nake cewa mu haɗu a wani satin domin mu ga kun san faruwa muke iyo mu zaƙo muku ƙaton kifi a Turakar Hindu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.